Jami'an tsaronmu na Nijar, ya kamata mu jinjina musu bisa ga wannan ƙoƙarin da suka yi. Sun yi nasara sun dakatar da waɗannan miyagun mutane da suke safarar miyagun abubuwa, kama daga drug da kuma wasu ƙwayoyi can na daban. Amma ta kaka ne aka yi har suka iya dakatar da su? Zan ba ku labari daga farko har ƙarshen shi. Su dai waɗannan mutane sun shigo ne cikin wata mota, wata ƙaramar kamiyon. Sun fito ne daga Ghana, sannan ƙasar da za su tafi ita ce ƙasar Libi. Daga Ghana sun biya cikin Benin suka wuce, ba a kama su ba. Sun biya cikin Togo, ba a kama su ba. Sun biya cikin Najeriya, a can ma sun sha. A lokacin da suka iso ga Nijar, ƙasa ta ƙarshe kenan kafin su iya isa cikin Libi wurin da za su tafi, to a nan ne fa aka yi nasara aka dakatar da su. Ta kaka ne har jami'an tsaronmu na Nijar suka yi nasara suka dakatar da su? Ku sani cewa a cikin Nijar akwai jami'an tsaron da suke kula da wannan fanni na safarar miyagun abubuwa. To su ne suka yi nasara suka dakatar da su, inda suka sani cewa watan motar akwai yiwuwar cewa tana ɗauke ne da miyagun abubuwa. A lokacin da suka dibe ta, babu abin da suka samu a ciki na miyagun ƙwayoyi ko wata drug can ko wani abu wanda bai kamata ba. To amma kasancewar bincikensu ya ba su na'am, suna ganin cewa akwai yiwuwar watan motar tana ɗauke da wani abu wanda bai kamata ba, a nan ne suka zurfafa bincikensu har suka iya kiran mai aikin ƙarhe domin ya zo ya fasa musu wani ƙarhe a cikin watan mota domin su iya bincike su gani idan da gaske ne watan motar ba ta ɗauke da wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba. Ashe waɗannan mutane su tun can da sun saka waɗannan miyagun abubuwa ne a cikin wasu wurare na watan motar, sannan suka ɗauki ƙarhe suka yi sude ta yadda kana dubin watan motar sai ka ɗauka cewa babu komai a ciki, alhali abubuwan suna nan cikin ƙarhon watan mota aka saka, sannan kuma aka yi sude aka lale yadda ka san babu komai a cikinta. To a daidai wannan lokaci ne da mai aikin ƙarhe ya zo inda ya fasa inda aka yi sude. To abin mamaki, a daidai wannan lokaci ne sai suka yi karo da waɗannan miyagun abubuwa da an ɓoye su ne a cikin watan motar. To kun ji yadda aka kama su, yadda aka dakatar da su a cikin ƙasar mu Nijar. Wannan aikin ya kamata mu jinjina ma jami'an tsaron mu sosai, saboda jan ƙoƙari ne suka yi domin su iya dakatar da waɗannan miyagun mutane da suke ƙoƙarin safarar watan drug zuwa ƙasar Libi, sannan sun fito ne daga cikin ƙasar Ghana. Wani abu da zai baku mamaki, na farko dai su sun kasance ne suna da nationality ta Niger. Abin mamaki na biyu, idan kun dubi wannan hoton sai ku ga cewa akwai lambobin mota ga sunan da yawa akan tabul. To waɗannan lambobin suna amfani ne da su a cikin wurare daban-daban. Idan misali suna cikin ƙasar Ghana, sai su saka lamba ta Ghana, suna shiga Togo su saka ta Togo, ainsi de suite, har ya kasance sun isa inda suke so su kai. A kowace ƙasa za su yi ƙoƙarin ne su canza ma motar su lamba domin a ɗauka cewa mota ce ta ƙasa, saboda haka ba sai an kula da ita ba sosai. To Allah da ikon shi, kana taka ne shi ma Allah yana nashi. Sannan duk irin yadda kake ƙoƙarin wai ka ɓoye laifinka ko kuma ka ɓoye domin ka wuce, idan Allah ya ce ranar ka ce ta ƙarshe, in ka ga dama ka ɓace, dole ne sai an kama ka.